Yanzu gashi nan shekara nawa an watsa ma duniya cewa Isra'ila ta fi kowace ƙasa yawan makamai, ta fi kowace ƙasa tanadi. Amma yanzu sati guda mun ga Isra'ila Allah ya tona mata asiri. Sati guda ana yaƙi, ga wasu nan an yi shekaru ana yaƙi da su fa, amma ita sati guda bata ƙare ba, a ida kammala sati guda ta ce zuwa neman taimako. To wadda ta fi kowa makamai da dabarun yaƙi kuma ka zuwa neman taimakon wani. Kaga mu abinda dai mun ka ji daɗi shine Allah ya tona mu Isra'ila asiri. Kowa ya gano ashe Isra'ila ƙaryar banza ta, bumbun kari ne kawai. Kaga yanzu ga uwar gijiyarsu nan ta shigo America. To mu addu'ar mu da ita Isra'ilan da masu kawo musu ɗauki duka ba su yi ƙarfin Allah ba. Mun kai ƙararsu ga Allah, Allah ya haɗa su wuri guda ya suka musu bala'i. Shi addu'ar. Sannan America ita ma mi taka iya yi? Ƙasa nawa America ta yi shekaru tana yaƙi ta kwashi kanta kuyanci ta dawo? Ƙasa nawa? Shekarar ta nawa Afghanistan? Kana haɗa Afghanistan da Iran? To Afghanistan ma ta gagari America balle Iran. Don haka duk busa ko lokaci ne ya in Allah ya so na tarwacewa Isra'ila. Qur'ani ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, mun karanto su na aiko. Ƙarshe sai sun kai duk yadda suka kaiwa. Duk su cika su kumbura cikin duniya ka ɗauka babu wasu illa su, amma alƙiyama ba za ta tsaye ba sai musulmi gaba ɗaya sun yaƙe su. Sai musulmi sun yaƙi Yahuda, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisai ne ingantattu. Sai an kai ga Bayahude duniya ya rasa malaba, baya da inda zai na ya laɓe, ya samu itaciya ya laɓe bayan itaciya. In musulmi, sojan musulmi ya gitto, Allah ya buɗa mai itaciyar nan baki, sai itaciyar ta ce, "Ya kai musulmi, zo ga Bayahude baya na haka shi." Hakan ga Bayahude ya rasa malaba, ya samu dutse ya laɓa bayan dutse. In wani musulmi ya gitto, Allah ya buɗa ma dutsen nan baki ya ce, "Ya kai musulmi, zo ga Bayahude bayan haka." Annabi ya haɗa mana alƙiyama ba za su tsaya ba sai sun shiga wannan hali, kuma mun yadda kuma in Allah sai sun shiga wannan hali. Ba haka duk abin da suka su su yi. Amma asiri ne ya tone, yanzu dai kowa ya gano Isra'ila ba ta yi ma Iran. To Allah mun gode ma. Yanzu wani shege ya koma zuwa ya ce mana Isra'il ta tada makamin komi ba ta tada ba, 'yan iska ɗaya na taron shagu ne kawai. Ya kawo waɗanda sun kare na mutanen Gaza. To ta yi karo da irin ta. Ka san duk abin da haka Allah na baka warin ka go? Madalla. Kuma har shigowar Iran mu ba mu ji ma, har shigowar America ba mu ji ma Iran tsoro, duk ba mu ji ma Iran tsoro. Saboda America ita ma tun yaushe girman ta ya faɗi. Tun yaushe ƙasa nawa ta zo ta yaƙa ta kasa samun biyan buƙata, suna kwashi kayan su sun ka dawo. Don haka yanzu abu guda ya kamata iyaka a yi taron dangi. Su kafirai su taimaka ma ƴan uwansu, ko musulmi su taimaka ma ƴan uwansu. A rikice a yi ta yi. Mai rabon ganin baɗi ya gani, wanda bai rabon ganin baɗi kuma a kashe shi. Mu musulmi in mutu mun yi shahada, su ko in sun mutu sun yi mutuwar kare, wuta direct. Don haka tunda ba mu iya kaiwa can, to muna iya kaiwa da addu'a. Haƙƙi ne gare mu tashi tsaye ga addu'a. Da Isra'ila da waɗanda na zo taimakonta, da masu yi bayyane da masu yi cikin sirri, Allah duk ya san su, mun kai ƙarar su ga Allah, Allah ya tarwatsa su. Allah ka kunya, yadda ka kunyata America Afghanistan, ta kwashe kayan ta kunyaci ta dawo, Allah ka kunyata ta ga wannan yaƙi da suke yi da Iran. Insha Allah. Wani na cewa, to ai kai Bello ahli sunna ne, su kuma Iran 'yan Shi'a ne. Eh, tsakanin ku da Allah, akan Iran na 'yan Shi'a Isra'ila ke yaƙin su? A ba su ba don suna 'yan Shi'a ba. Akan me suke yaƙin su? Saboda musu suna musulmi, suna an sunan musulmi. Don haka kuma wannan haka yake ga shari'a. Siyasa ce ta duniya, international politics. Ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faru, ba wai wani abu ne sabo ba. Don haka in ka ga mutum yana budun buduma ina zai goya ma baya ko bai goya ma kowa baya, wannan bai sa addini ba. Amma duk wanda ya karanta Qur'ani, nassin Qur'ani ya zo mana da wannan abu da annan na faru, cewa ya faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rikici ya barke tsakanin ɓangarorin kafirai biyu, da Farisawa, mutanen Iran na lokacin nan. Bautar wuta suka yi, ba su da wani addinin da Allah ya saukar daga sama.
Muna tare? To rikici ya barke tsakaninsu da Romawa. Romawa su ne Kiristoci, su adda addinin da Allah ya saukar daga sama. Lokacin manzon Allah yana Makka, bai yi hijira ba. Makka waɗanne iri ne? Su ma su ko bautar duwatsu suke yi. To kaga sai wannan siyasar ta kawo har Makka. Mushrikan Makka sai sun ka goya ma Farisawa maguzawa ƴan uwansu baya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya goya ma masu addini daga sama baya, su ne Romawa. Romawa Kiristoci ne, Kiristoci musulmi ne, amma manzon Allah ya goya musu baya. Kuma ba tare da sun musulunta ba, suna Kiristocin, kuma ya san Kiristoci ne, da shi da sauran sahabbai ne duka suna goya musu baya. Don haka siyasar da ake yi ta duniya tsakanin Romawa da Farisawa ta kawo har cikin garin Makka. Don haka garin Makka ya dare kashi biyu, wa'annan suna goyon bayan Farisawa, wa'annan suna goyon bayan Romawa. An ka zo wata rana sai an ka gwabza yaƙi. Farisawa saboda reni sun ka kwasu ɗamarar yaƙi da ƙasarsu, sai da sun ka zo bakin boda Rome, ƙasar Romawa, nan an ka yi yaƙi. Kuma Allah ya kawo jarabawa, sai Farisawan nan maguzawa sai sun ka rinjayi Romawa. Wa'anda manzon Allah ya duƙufa ga addu'a, Allah ya ba su nasara shi da sahabbai. Don hakan ga da Farisawa sun kai nasara, garin Makka an ka ɗauki kuwa, ba irin kuwa da ihun da ba awa manzon Allah da sahabbai ba. Wa'anda sun hagu yanzu kamar ka yi siyasa a yi zaɓe ka faɗi, ba har gidanka aka zo a yi ma rali ba. To irin abin da an kawa manzon Allah kenan, sababbi da shi da sauran sahabbai, sababbi ya Farisa sun rinjaye Romawa. Don shi Roma, manzon Allah yana goyon bayan Romawa, sun fi zama kusa gare shi bisa ga wayancan. Sai musulmi sun ka shiga cikin kunci Makka, sababbi ya kuncin da sun ka shiga, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da farko farkon suratul.